A labaran za ku ji cewa gwamnatin tarayya za ta baiwa mahajjata kuɗin guzurinsu a hannu. A kuma labaran za ku ji cewa ƙungiyar ma'aikatan hukumar kula da yanayi ta ƙasa wato NiMet sun janye yajin aiki. Daga ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa ƙasar Pakistan za ta dakatar da baiwa 'yan Indiya biza yayin da zaman tankiya ke ƙaruwa. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqa Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Gwamnatin tarayya ta sanar da cewa za a baiwa mahajjatan ƙasar nan kuɗin guzurinsu a hannu maimakon amfani da kati ko kuma asusun banki. Hakan dai na ƙunshe ne cikin wata sanarwa daga ofishin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, inda ya ce shi ne ya nema wa mahajjata sauƙi daga babban bankin ƙasar nan wato CBN. Ta ambato kwamishinan tsare-tsare da ayyukan kuɗi na hukumar alhazai na ƙasar nan na cewa hakan zai baiwa mahajjatan ƙasar nan damar kashe kuɗaɗensu da hannunsu yayin ibadar a Saudiyya. A nan kuma gwamnatin tarayya ta sanar da cewa za ta sake ƙaddamar da shirin ciyar da ɗaliban makarantu ranar 29 ga watan Mayu. Ƙaramin ministan ma'aikatar jin ƙai da rage talauci Dr. Yusuf Sununu ne ya bayyana haka a ranar Laraba da ta gabata a yayin wata ganawa da ƙungiyoyi masu zaman kansu da kuma jami'an gwamnati a babban birnin tarayya Abuja. Sununu ya sanar da cewa za a sake ƙaddamar da shirin ne domin murnar cikar Shugaba Bola Ahmed Tinubu shekara ta biyu a kan karagar mulki. Ya ce shirin na da nufin magance yunwa da kuma inganta ɓangaren ilimi a faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Sake ƙaddamar da shirin na zuwa ne a daidai lokacin da ake hasashen cewa sama da 'yan ƙasar nan miliyan 30 na iya fuskantar matsananciyar yunwa, wanda hakan ke nuni da muhimmancin ɓullo da shirye-shirye makamantan wannan cikin gaggawa. Ƙungiyar ma'aikatan hukumar kula da yanayi ta ƙasa wato NiMet sanar da janye yajin aikin da suka fara ranar Laraba. Ma'aikatan sun ɗauki matakin janye yajin aiki ne bayan wata ganawa da suka yi da ministan sufurin ƙasar nan Festus Keyamo a babban birnin tarayya Abuja a ranar Alhamis. Yajin aikin da suka kira kan rashin ingantaccen albashi ya haifar da cikas a filayen jiragen sama na cikin gida, inda fasinjoji da dama suka kasa yin bulaguro. Ma'aikatan sun kuma ce sun damu matuƙa ganin cewa ba a aiwatar musu da albashi mafi ƙanƙanta da gwamnatin tarayya ta amince da shi ba. Daga ƙetare, Pakistan ta mayar wa Indiya martani ta hanyar dakatar da baiwa 'yan ƙasar biza yayin da zaman tankiya ke ci gaba da ƙaruwa bayan wani hari da 'yan bindiga suka kai a yankin Kashmir da ke ƙarƙashin ikon Indiya da ya yi sanadiyyar mutuwar masu yawon buɗe ido 26. Islamabad ta dakatar da baiwa dukkan 'yan Indiya biza nan take tare da korar wasu jami'an diflomasiyyar maƙwabciyar tata da rufe sararin samaniyarta ga jiragen Indiya. 'Yan sanda a Indiya sun bayyana sunayen uku daga cikin mutum huɗu da ake zargi da kai harin, inda suka ce biyu 'yan Pakistan ne, na uku kuma ɗan yankin Kashmir ne. Pakistan ta musanta iƙirarin Indiya na cewa ta taka rawa a harbin da aka yi, inda ta ɗora alhakin kisan da aka yi wa 'yan buɗe idanun kan Pakistan. Sannan ta ɓullo da wasu tsauraran matakai, ciki har da dakatar da yarjejeniyar amfani da kogunan Indus wanda aka cimma tun a shekarar 1960. Sai dai Pakistan ta ce duk wani yunƙuri na taƙaita kwararar ruwa a kogunan Indus za ta ɗauke shi a matsayin takalar faɗa. Firaministan Indiya Narendra Modi ya lashe takobin neman waɗanda suka kai harin. Duka-duka a ƙarshen labaran duniya kenan. Za ku iya ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar mu ɗaura. Bisalam.